An dai fara jana'izar marigayi Alhaji Bashir Usman Tofa ne da kusan ƙarfe 9 na safiyar yau kamar yadda aka sanar a gidansa da ke unguwar Gandun Albasa a nan birnin Kano. Bayan yi masa sallah ne kuma aka wuce da shi zuwa makabartar Hajj Camp, inda a nan ne aka binne shi. Dubban al'umma ne dai suka samu halartar jana'izar, kama daga manyan malamai, sarakuna, 'yan siyasa da dai sauran mutane a ɓangarori daban-daban na rayuwa. Sheikh Ibrahim Khalil da ke zaman shugaban majalisar malamai ta jihar Kano ya bayyana rashin Bashir Usman Tofa a matsayin wani gibi da cike shi zai zama mai wahala.
Wannan rasuwa wato wani gibi ne babba na mutum mai kishin ƙasa, mai sanyin alheri, mai basira, mai hikima, wanda baya gajiyawa wajen abin da ya shafi al'ummarsa da ƙasarsa da kuma addininsa, mai barkwanci, mai sauƙin kai, mai son alheri, wanda kuma baya kosawa duk masifa, duk wahala akan abin da yake na alheri. Da haka wani gibi ne babba wanda yake buƙatar shekaru kafin a samu wanda zai cike shi. Muna fatan Allah ya bashi firdausul a'la, ‘'ya'yansa kuma Allah ya musu albarka, iyalinsa kuma Allah ya ba su lada mai girma, ko kuma Allah ya ba mu tsawon da lafiya da wadata.
Dan majalisar wakilai mai wakiltar ƙananan hukumomin Dawakin Tofa, Rimin Gado da Tofa, Injiniya Tijjani Abdulkadir Jobe, ya faɗi tasirin marigayi Bashir Usman Tofa wajen saita shugabanci a jihar Kano.
A dukkan mare mamaci ne. Allah ya karɓi ɗaya daga cikin jigonmu, uba a gare mu a Najeriya da jihar Kano da kuma al'umma, musamman mu 'yan Dawakin Tofa, Rimin Gado, Tofa. Yana daga cikin manyan jigon mu, kuma yau Allah karɓi ransa. Wannan mun sani dukkan mu za mu karɓi, za mu amsa wannan kira. Muna kira Allah gafarta masa, Allah ya sa aljanna makomarsa ce, kuma Allah kyautata mu ƙarshen. Alhaji Bashir Usman Tofa mutum ne wanda jajirtaccen bawan Allah, kuma mai tsoron Allah, mai yin wa'azi, wanda ya rubuce-rubuce kala-kala. Kuma duk lokacin za a je gurinsa, abin da zai ce, mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah. Wannan kalma saboda yana nuna cewa duk mai inda ka samu kanka akwai ranar ƙarshe irin ta yau. Saboda haka muna kira ga al'umma kamar yadda ke kiran mu, mu ji tsoron Allah, mu yi ƙoƙari iya iya mu kawo ci gaba da a yankunan mu, mu ɗora akan wani kira-kira da ya mana.
Masu riƙe da sarautun gargajiya ma na daga cikin ɓangarorin da suka halarci jana'izar, inda muka tattauna da fagacin Kano Alhaji Habibu Bello Ɗankade, wanda ya yi addu'ar samun aljanna a gare shi.
Alhaji Bashir mutum ne mutumin kirki, dattijo. Yana ɗaya daga cikin dattijanmu na arewa da kuma Najeriya gaba ɗaya. Abubuwan da ya yi a rayuwarsa na ci gaban jama'a suna da yawa, ba za su iya faɗuwa ba a wannan lokaci. Fatan kawai da za mu yi sai dai mu ce Ubangiji Allah ya ba shi ladan abun da ya yi na alheri, kusakuransa kuma Ubangiji Allah ya yafe masa, don duk ɗan adam yana da kuskure in banda manzo sallallahu alaihi wasallam. Ubangiji Allah ya ji Bashir Usman Tofa, Allah gafarta masa, mutum mai zumunci.
Duk da dai alhini da jimamin rashin ya hana iyalai da 'yan uwan marigayin yin magana, babban ɗaga marigayin da ake kira da Abba Bashir Tofa ya ce duk da suna cikin baƙin cikin rabuwa da shi, amma suna farin ciki da rayuwar da marigayin ya gudanar.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya yi mishi rasuwa, amma muna murnar rayuwar da ya yi da kuma mutanen da suka fito suka taya mu, suka mana gaisuwa. So alhamdulillah.
Cikin alhini mutanen da suka halarci jana'izar dai sun bayyana marigayi Bashir Usman Tofa a matsayin ɗan gwagwarmaya mai kishin jihar Kano da al'ummarta, wanda ba za a taɓa mantawa da shi ba.
Da wannan. Allah ya ji kansa. Mu ma gaba ɗaya mun rasa. Mun rasa jagora, bango ya faɗi. Sai dai kuma Allah kuma shi ya san yadda zai da mu. Amma bango ya faɗi. Allah ya ji kansa ya gafarta masa.
Kafin rasuwarsa, rahotanni sun ce marigayin ya bar wasiyar binne shi a kusa da mahaifinsa, wanda hakan ya sa aka binne shi a makabartar Hajj Camp. Sannan ya buƙaci kada a yi masa taron zaman makoki.
Wanda ya ji rasuwar ya masa addu'a. Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, kowa ya masa kulwar Allah 11 kowace da
Abin da ya ce ba ma sai masa zaman makoki ba, daga nan kowa ya tafi gida, kada a je gidansa, domin an je din dole zai zama ba yadda za a yi yan uwansa su haƙura sai wani ya shiga. Cewa daga nan da aka yi masa jana'iza aka zo aka binne shi, to da Allah ya gode kowa ya tafi gida.
Premier Radio.
Nagari na kuwa.